Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake saduwa a shirinmu na musan sirrin Alƙur'ani da za mu yi magana kan wasu wurare a cikin Alƙur'ani fi suratul Anfali wa fi suratul Hashr. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala:
ومن يشاقق الله فإن الله شديد العقاب. ومن يشاكك الله وفي سورة الحشر: ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
ومن يشاق الله قال anan ya faɗa a cikin suratu al-Anfal wa man yushaqiqi huna, wa man yushaqi huna, wa man yushaqi Allah, wa man yushaqi Allah bi ziyada huna. Me yasa? Mun sani wannan yushaqi irin wannan ne, tad'if ne aka ce yushaqi kiki ne asalinsa, amma sai nan aka tabbatar da kafin ɗin guda biyu, nan kuma aka tabbatar da kafin guda ɗaya. Me yasa? A cikin suratul Anfali kafirai suna magana wajen yakar Annabi sallallahu alaihi wasallama da maganan cewa ya za a aiko musu wani wanda suke ganin ba kowa bane a cikin al'umma ya zama annabi. Sai ya zama kamar suna yaƙa ne, suna magana da manzon Allah kuma suna tinkaran Ubangiji da wata magana. Saboda haka Allah ya ce wa man yushaqiqi huna, aka kawo kafin guda biyu saboda me? Wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu, sai aka guda biyu. Amma a cikin suratul Hashiri Yahudawa ne na Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Sa'sa'a da sauransu, waɗanda su kuma suna yaƙan kowane ma irin addini aka zo da shi, ko ma waye annabin inda da sunan addinin musulunci ne, sai ya zama suna yi da wanda ya turo addini ne kai tsaye. Kisa Allah ya ce wa man yushaqillaha wa rasulahu. Wa hadha huwa al-farqu. Anan da aka ce shaqiqillaha wa rasulahu, wannan yushaqillaha wahdahu bi ziyadati al-qafi bi isbat qafin wahida. Wa hadha kulluhu min asrar al-Qur'an al-Karim, wallahu ta'ala a'lam.